Ina 'yan mata masu sha'awa ado da kwalliya, mata 'yan kwalisa. Ku yi maza maza ku garzayo shagon ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda domin samun kayayyaki na cancare ado da kwalliya. A ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu kayayyaki na cancare ado da kwalliya kamar su sarƙa, awarwaro, dan kunne, duk muna ba da su a farashin sari, farashi mai sauƙi irin na Dubai, India da China. Za ku samu sarƙoƙi da ɗan kunnaye irin na su zinare da azurfa. A Alhaji Suleiman Dan Dauda akwai ɗan kunne, sarƙoƙi da agoguna na mata da na maza domin cancara ado. Muna ba da sarin sarƙoƙi, ɗan kunnaye da kuma agoguna akan farashi mai sauƙi. Idan kuka zo shagon Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu dukkanin abin da kuke buƙata akan farashi mai sauƙi. Duk za ku same su a shagon Alhaji Suleiman Dan Dauda. Yana nan a kasuwar Sabon Gari wacce take cikin garin Kano. Shago mai lamba L312. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari waɗanda suke cikin ƙasa da ma na kewaye. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a lambobin waya kamar haka: 080 69 62 40 20 ko kuma 081 30 09 70 35 ko kuma 080 63 35 46 02. Sai kun zo.
Khadija, ni da ke wanda ya fasa. Allah ya tsine mai albarka. Ya duk shekarun nan na wani a shirye nake mu tafi da kowaye. Mu zuba tonon asirin juna, kashe-kashen da kika yi da na yi dukkan shi a tona aji. Mu je gidan rediyo mu yaɗa. Mu shiga masallaci a sa loudspeaker a yaɗa don me ci.
In ce dai kin taho min da abu.
Amma na taho miki da wiwi, na kawo miki tomtom, sannan da uwa uba koda.
To amma dai ai kin iya kunu ko?
Ni haka aka yi kunu.
Ni idan na ga an yi mari firgicewa nake, hanta ciki na kaɗa take, ba na son mari ne.
Eh wallahi malam, ni ka gani a kusa da makara ko?
Na gaya miki kar ki ƙara shiga tsakanina da ɗan uwana.
Ai ko da yake dan uwanki ba zai hana in na ga abin da zai cutar da shi in dakatar ba. Ismail, ni za ka mara?
An mare ko za ki rama ne?
Idan abin da ya faru a baya ya sake faruwa, in kaga ka sake shiga, ka shiga cikin gidan nan, wallahi sai dai in babu raina.
Idan wa'azi za ka yi, ka ɗauki lasifika idan an idar da sallah a masallaci kai wa'azi ka kowa ya ji, kowa ya ji amfana yawwa.
Wani tsakani da Allah ki daina min irin wannan abu, ki daina min shishigi a harkar gidan mijina. Ke ma ba miki shishigi a gidan mijinki. Kamar ni ba mahaifiyarki ba ce?
Babu abin da kika isa ki wani a yi min ba.
Ke da Allah dakata. Yaushe za ki zo da hankali na da komai, da ilimina da nutsuwata da komai, ki riƙa zuwa min da soki burutsu irin wannan zancen naki wanda babu kai babu gindi a ciki, kuma sannan ki ce irin wannan zantutukan su ne zan ɗauka?
Na sai yar hauce cikakkiya lamba ɗaya.
Yanzu ke duk wannan abin da yake kin kasa ganewa?
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci.
Ɗabi'ar zuciya ke sa kuka take sa dariya. Ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya. Wayyo duniya, shirin cikinta yana da Ka bayar da shi yake bibiyar ka ka sha wuya. Shari ɗan aike ne mai yinsa yake daɗa bibiya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya. Na shiga damuwa ta sa ina yin kukan zuciya. Ruɗani yayi yawa an shiga tsakanina da mahaifiya. Kuka yau ni nake Mansur hawaye zuba a idaniya. Matata haƙuri komai farko ƙarshe na nan zuwa. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Shi san duniya asalinsa ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya ke sa faɗa a gida ba lafiya. Ɗabi'ar zuciya ke sa mutane kauce gaskiya. Ɗabi'ar zuciya ke sa kuka take sa dariya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya.
Yanzu Khadija, irin abin da zaki saka min da shi kenan? Me kika nema kika rasa a wajena? Wani irin lokaci ne bana baki, amma ki rasa abin da zaki saka min da shi. Sai da wannan?
Wallahi tallahi ban san abin da kake zargina da shi ban aikata ba. Wallahi ban san yaushe ya shigo gidan nan.
Wannan maganar taki sam sam hankali ba zai taɓa ɗaukar ta ba. Mutum ya shigo cikin gida ya fita ba tare da kin sani ba.
Yanzu Mansur, da irin soyayya da nake ma baka aminta da ni ba. Kana zargin da kawo magani cikin gidanka.
Wannan ba zargi ba ne. Ai ni na gani da idona. Da idona na gani. Sai ki gaya min zargi. Wannan kukan da kike ba shi ne zai sa na aminta da abin da na gani da idona ba. A halin yanzu tashi kawai ki tafi gidan, tashi tafi gidan.
Tafiya noman falke, shari ya zamo aike, a duhu na gano haske, zanyin ƙurafin mata. Kifi ya gajar koma, shirin uwar gulma, haƙuri ya zamo kima, marashi na sayayi wauta.
Mahmud, ya kamata ka yi magana, ka zo tuntuni ka tsaya baka ce min komai ba.
Wato Amina, na zo miki da wata magana ce mai muhimmanci, amma ina fatan za ki karɓe ta hannu biyu.
To ina jin ka, Mahmud.
Matarka?
Ɗabi'ar zuciya.
Ai wallahi ni ne maganinta. Kuma wallahi haɗa mata gwara ma yanzu na fara.
To man magaji, duk abin da yake faruwa a ita sallama cikon addini ce. Ya kamata a ce da ka zo ka tadda ni a gefe a zaune, kai ka mun sallama.
Tanimu kenan. Baka san abin da yake faruwa ba shi ne sa kake min maganar sallama.
To man magaji, ai ya kamata ka mun bayani dalla dalla abin da yake faruwa, ba ka zo ka riga gyaɗa kai kamar ka dangare ba.
Tanimu, ni da iyalina ne abun ba a cewa komai sai dai addu'a kawai. Ta kai ta kawo matata akan kuɗi har ta kai ni ƙara wajen malam. Ta kai ta kawo har malam ya karɓi kuɗi na ya bata, ni kuma ni je na karɓi kuɗin adashenta.
Sai an jima.
Makirci bai ba, cin amana ba ba, ɗabi'ar zuci ta kowa ta daban ce, ɗabi'ar zuci.
Wallahi tallahi ka mun daidai na gidan nan. Allah, ai su mata da kake ganin su tara suke ba su cika 10 ba. Ka mun daidai abin da ka mata wallahi tallahi. Allah ni ne kama yana abin da ya baka wallahi. Allah, kar ka gani nan ɗin nan ni ma da kake ga ba ƙaramin takadiri ba ne ba. Wallahi tallahi. Ai da ka kewaye ka je kai dawur dawur ka anshe wannan ƴan kuɗaɗen ni ka burge ni wallahi tallahi. Ga kai kuma ni. Ka baki ɗaya da ka fita ga hayyacinka. Allah.
Ai mace bata isa ta rena ni ba wallahi. Ina ɗa namiji ta zo ta rena ma hankali.
Ni yasa ne ka zo kai wani wanda kake kamar ɗan banza rabon gado. Sai zazzara ido kake yi. Wallahi zazzara ido kake kamar ɗan banza rabon gado. Na gida na baka da dama. Wallahi tallahi.
Abin da aka rena ka a gidanka ni ba za a rena ni haka ba.
Tafiya noman falke shari.
Tun da ki fito gida kin yi shiru, kuma kin sa ku abin da so in ji daga gare ki. Ina shirin ki wallahi na ban tsoro.
Tsoro kuma?
Wannan dole ni tsoro. Tunda mutum ne ya zo da awon buƙata, kin sai na buƙatar jin respond da ji abin da ya a cikin zuciyar shi samu sauƙi. Kuma jikin shi dole tsoro kan firgita.
Haka ne. Amma kuma shirin da nai ba wai yana nufin na baka tsoro ba ne ba. Na yi shiru ne saboda ina so in gane ta yadda zan faɗa maka abin da yake cikin raina.
Ni da yanzu ba wannan ba. Ya kamata in san a wani hali nake saboda kullum ina cikin damuwa da ɗimuwa shin me zai fito a cikin bakin ki. Ban san me zaki faɗa ba.
A gaskiyar magana na yi tunani kuma na yanke shawara a cikin zuciyata. To amma ba zan fara sanar da kai abin da yake raina ba. Sai ka fara yi min alƙawari za ka riƙe ni da amana.
Ba ki da matsala da wannan. Ba na son taimako mata.
Duk rintsi duk wuya duk halin da na shiga ba za ka taɓa bari na ba. Za ka kasance a tare da ni.
Insha Allah. Wani shi abin da ke buƙata? Shi ke kai ki samu damuwa na miki alƙawari. Insha Allah rabi zan kasance da ke don rintsi da a kowane ɗan lokaci.
To shikenan. Ubangiji Allah ya baka ikon riƙe wannan amana da kuma riƙe wannan alƙawarin da ka ɗauka a kaina.
To amin saboda
Ɗabi'ar zuci taka daban ce, ɗabi'ar zuci ta wance daban ce.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Kairat san da zuwa.
Yawwa, ina wuni?
Lafiya ƙalau Kairat, ya mamanki?
Tashi lafiya. Lafiya ƙalau.
Ina ƙalau kan ko?
Lafiya ƙalau.
Mamanki ce ta aiko ki?
I, wai haka ta ce wai a ba da kuɗin shinkafar da aka karɓa wai za a siyo wata.
To ki ce mata wallahi ina sane da ita, amma dan Allah dan Annabi ta yi haƙuri, gobe ko jibi insha Allah zan kai mata kuɗin da kaina, kin ji? Ki ba ta haƙuri, kin ji? Ki gaida ita dan Allah, ki gaida maman naku.
Ɗabi'ar zuciya aikinta da zarmiya, ƙarshen ga mafita mai kyau Bijirewa ruɗinta.
Mujahid, wato Khadija ta ci amana. Ban taɓa gani, ban taɓa tunanin tana da kamar. Naja'atu ta zo ta same ni tana gaya min cewa Khadija tana tare da tsohon saurayi.
Mansur, na ji ka ce Naja'atu. Wace ce kuma Naja'atu?
Naja'atu ita ce babbar ƙawar Khadija. Lokacin da aka yi bikin da ba ta nan, tana karatu. Amma da Allah ya dawo da ita, sai take ziyartar mu akai akai.
Gaskiya Khadija ba ta kyauta ba. Amma ina so ka mun kwatance inda zan haɗu da Naja'atu.
Me za ka mata, Mujahid? Ba ka yarda da abin da ni nake gaya ma ba.
Mansur, da a ce wani ne ya gaya min wannan magana, wallahi ba zan taɓa yarda ba. Amma na san kai ba za ka taɓa mata ƙarya ba. Dan ka ji daɗi.
Tafiya noman falke shari ya zamo aiki, a duhu na gano haske zanyin ƙorafin mata.
A ma magaji, abin da isa ka ga na ce ma mu bar ƙofar gidanka mu dawo ƙofar gidan Alhaji Sani ya fi inuwa ne, kuma zai fi daɗin munafurci, duk da ba munafurci ba ne ba, shawara ce na goma da ita.
Kifi ya gajar kuma shirin uwar gulma, haƙuri ya zamo kima, marashi na sai wauta.
Wato ko ma magaji, ka tattara hankalinka gu guda in gaya ma zance na gaskiya. Ma magaji, yadda na san ka ba haka kake ba da.
Kogin ciki sai gwaiwa muwa saman bora, daidaito zan nema ki bayanin fuskanta.
Billahi la ilaha illa huwa magaji, ma magaji, yadda na san ka wallahi ba haka kake ba da. Duk ka buka mata daga hayyacinka. Allah ya kamata ka tattara hankalinka gu guda.
Ɗabi'ar zuciya aikinta da zarmiya, ƙarshen mafita mai kyau bijirewa ruɗinta.
Ni masoyinka ne ba maƙiyinka ba ne. Kana ji na? Ina jin ka. Yadda za a yi, yadda za ka yi a garin nan, ka kukuta, ka kukuta, ka dage ka saki iyalinka. Allah, saboda gabaki ɗaya billahi lazi ka canja, kuma azabtar da kai ake a gidanka. Su mata tara suke ba su cika 10 ba. Yadda za ka yi da su baka iya ba. Kai ba ka gani? Magin ₦5 in babu a miya sai ta gaya ma babu. Ba za ta iya in 10,000 gare ta ba ta ɗaukar 5 ta siya ma ba. Allah! To ya kamata ka higa tattayinka, ka higa hankalinka, ni masoyinka ne ba maƙiyinka ba ne ba. Duk da za a yi ka saki iyalinka. Na hango ma wata ƴar ƙararramar bazawara, kuma idan muka je ni da kai na tabbata in Allah ya yarda.
Matanin gidan nake tsoro.
A'a, ai ita irin wannan a hankali ake bi.
Eh.
Ka gane ko? Kakkacin kwan makauniya. Duk abin da za ka aiwatar da shi a gidanka, kar ka fito lokaci guda ka ce zan yi.
Na'am.
Asalala ake yi. Kai fa matacce ne fa. Iri.
Sunan wani gari, wai shi Kwangwalam.
A'a.
Amina.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'a ce wacce kowa tasa daban ce.
Wani irin mataki ka ɗauka kan Khadija?
Wallahi Mujahid, na rasa yadda zan yi. Ba na cikin hayyaci. Shi yasa na zo wajenka don ka bani shawara.
Idan zan baka shawara akan wannan matsala, shawara ta ba ta wuce ka rabu da Khadija.
Haba Mujahid.
Babu shakka ita ta shirya wannan abu, babu shakka sai na nemo ta.
Mai gida kenan, wannan rayuwar yanzu ban san ya za mu yi ba wallahi, komai ya cushe.
To ya za a yi? Yanayi ne Allah ya kawo mu, sai dai mu yi ta haƙuri har Allah ya fitar da mu.
Ni abun har yana damu.
Ke san lokaci ne, idan Allah ya kawo lokaci to sai lokacin kuma da Ubangiji ya tashi yayewa, minti kaɗan za ki ga abin kamar ba a yi ba, kamar an yi ruwa an ɗauke.
Gaskiya ne mai gida. Yauwa mai gida, ni na manta ma ka ga ɗazu Kairat ta zo. Mamanta ta aiko ta akan maganar kuɗin shinkafa.
Eh.
Akan a kai musu, tana so za ta je ta saro wani.
To ai ke san yanayin da ake ciki yanzu. Dole sai dai ku yi ta haƙuri da mu, mu yi haƙuri da ku, ku yi haƙuri da mu, saboda kasuwar ce yanzu ba wani abu ake samu ba, sai dai kawai mu je mu dawo. Amma haƙurin da kike bata, ki ƙara bata haƙurin nan. Dan Allah ta yi haƙuri.
To shi kenan mai gida, zan ci gaba da bata haƙuri.
Yawwa. Ba matsala.
Yayi kyau, sai dai a hankali rayuwa.
To ya za a yi? To ke san rayuwa an ce idan tsanani ya yi tsanani to ka ƙara aure.
To me kake nufi da maganar ka kenan?
Aure nake son in ƙara, kuma yanzu na riga na gama komai da komai.
Wai mai gida, kallo na ma kake cewa aure zaka ƙara?
In Allah ya
To wallahi mai gida baka isa ba. Ka ji na gaya maka ko wallahi baka isa ba. Yanzu na gama maka maganan, kullum a gidan nan sai an man sawo biyar biyar ana tambaya na kuɗin kaya, kuɗin kayan abinci, kuɗin kayan miya da nake zuwa nake kake sa ni nake karɓan bashi. Ka gama ajeni ne tukunna har da zaka ce mun wai aure zaka ƙara? Kai ka isa? Ni yaushe ka gama ciyar da ni? Na ƙoshi ne a gidanka zaka ce zaka ƙaro wata?
Ni yanzu na riga na yanke shawara. Yanzu ruwanki ne ki san abin da zaki yi, ruwanki ne, matsalar ki ce yanzu, duk dai abin da kika ga kin yanke shawara a zuciyarki shi zaki yi.
To wallahi mai gida baka isa ba. In ka ga ka ƙara aure a gidan nan wallahi sai dai in bana raye. Kai ka isa ma? Wallahi baka isa ba. Ina zaka je? Ka dawo ka zo ka same ni mu gama zancen. Ina zaka je? Wallahi baka isa ka ce zaka ƙaro wata a gidan nan ba. Ni da ya ka ce da ni a gidan nan da zaka ce zaka ƙaro min wata? Wallahi baka isa ba. Ni ka gama ajiye ni ne? Kai ka ma isa? Ka je ka dawo ka same ni, ina nan a zaune zaka same ni, wallahi baka isa ba.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'a ce wacce kowa tasa daban ce, wani na da butulci, wani na da mutunci, wani sai shashanci, ɗabi'a tasa daban.
Anti Khadija, lafiya? Ina ta sallama baki amsa ba. Na za ta da kin yi tagumi.
Babu komai Firdausi, amma bari in kawo miki ruwa.
A'a, kin ga bana jiran shiru. Amma da alamu kina da damuwa a cikin fuskar ki. Ki faɗa mun me ke damun ki, ko dai yaya na ya miki wani abu Anti Khadija? Haba Anti Khadija, kalli kake ga kuka fa kike yi fa. Kuma da na ji anguwa sai na ce bari in zo. To kuma yaya kaga na zo na same ka sai kuka kake yi, me ya faru?
Ke, zazzaɓi ne yake damunta da ciwon kai.
Kuma amma yaya zazzaɓin da ciwon kai shi ne zai sa kake ta faman kuka?
Amma ni, kinga, zo ki tafi, zo ki tafi, maza maza zo ki tafi.
Anti Khadija, Allah ya sauwaƙe.
Wani na da butulci,
Ki gaida gida. Ki ce ina gaida Umma.
wani sai shashanci, ɗabi'a tasa daban ce.
Anti, a gaskiya Alhaji Aminu ya raina ki.
Ya raina ni kuma.
Ɗabi'ar zuci,
Wai ya dubi tsaba idona ba kunya ba tsoron Allah wai ke yake so?
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Yau ne ya buɗe baki ya ce yana so? Wallahi na ji daɗi. Kin zo min da albishir mai daɗi.
Anti, ban gane me kike nufi ba.
Ban gane ke me kike nufi ba. Ke fa kika ce Alhaji Aminu ya ce so na yake. Kuma ni abin da nake so ne.
Ikon Allah.
Kin ga ko ai daɗi zan ji.
Anti, gaskiya wannan ba girman ki ba ne ba. Anti, ai wannan abun kunya ne. Ai sai ki sa duniya ta zage mu.
Ta zage mu. Me muka yi? Duniya ci take ba mu ko sha take ba mu? Ke ki ji yarinya. Ta.
Ni fa aure za mu yi fa.
Wannan abu naki da abin mamaki yake.
So nake in samu ni ma in yagi rabona, in yagi abin da na yaga.
Allah mai halitta.
Wai ke kwa kalau kike kuwa?
Anti, ke kamata in ciwo kalau kike?
Ke bari fa in gaya miki. Ni fa ina son shi, ina maraba da shi.
Umma, Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, kin ga abin da yake faruwa a gidan Yaya Mansur kuwa?
Ke da Allah saurara. Wannan dogon kira hakan nan a gigice na menene? Kuma ma tukunna ba aiken ki nai ba? Me ya zaunar da ke kika daɗe sai yanzu kika shigo?
Na biya ta gidan Yaya Mansur ne Umma, na je na tadda Anti Khadija tana ta kuka. Gashi duk ta rame ta yi baki. I wallahi Umma, kuka.
To me yake faruwa?
Ni ma dai ban sani ba.
A'a, ruwa baya tsami banza. Dole akwai wani abu.
Wallahi Umma, sai dai ki tuntuɓe shi to ki ji me yake faruwa.
Ɗauko mu waya ta ba.
Umma, ki tuntuɓe shi.
Ɗauko waya ta. Ruwa baya tsami banza.
Amina, kamar yadda kika bani assignment, Allah bani iko na kammala.
Ina jin ka.
Na yanke shawarar zan saki Zainab in aure ki.
Khadija, ni da ke wanda ya fasa. Allah ya tsine mai albarka. Umma, ya duk shekarun nan na wani a shirye nake mu tafi da kowaye. Mu zuba tonon asirin juna, kashe-kashen da kika yi da na yi dukkan shi a tona aji. Mu je gidan rediyo mu yaɗa. Mu shiga masallaci a sa loudspeaker a yaɗa don me ci.
In ce dai kin taho min da abu. Amma na taho miki da wiwi, na kawo miki tomtom, sannan da uwa uba koda.
To amma dai ai kin iya kunu ko?
Ni haka aka wani kunu.
Ni idan na ga an yi mari firgicewa nake, hanta ciki na kaɗa take, ba na son mari ne.
Eh wallahi malam, ni ka gani a kusa da makara ko? Na gaya miki, kar ki ƙara shiga tsakanina da ɗan uwana.
Ai ko da yake dan uwanki ba zai hana in na ga abin da zai cutar da shi in dakatar ba.
Ismail, ni zaka mara?
An mare ki, ko za ki rama ne?
Idan abin da ya faru a baya ya sake faruwa, in kaga ka sake shiga ka shiga cikin gidan nan, wallahi sai dai in babu raina.
Idan wa'azi za ka yi, ka ɗauki lasifika idan an idar da sallah a masallaci kai wa'azi ka kowa ya ji, kowa ya ji amfana yawwa.
Wani tsakani da Allah ki daina min irin wannan abu, ki daina min shishigi a harkar gidan mijina. Ke ma ba na miki shishigi a gidan mijinki. Kamar ni ba mahaifiyarki ba ce?
Babu abin da kika isa ki wanda a yi min ba.
Ke da Allah dakata. Yaushe za ki zo da hankali na da komai, da ilimi na da nutsuwata da komai, ki riƙa zuwa min da soki burutsu irin wannan zancen naki wanda babu kai babu gindi a ciki, kuma sannan ki ci irin wannan zantutukan su ne zan ɗauka.
Na sai yar hauce cikakkiya lamba ɗaya.
Yanzu ke duk wannan abin da yake kin kasa ganewa?
Ina 'yan Mata masu sha'awa ado da kwalliya, mata 'yan kwalisa, ku yi maza maza ku garzayo shagon ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda domin samun kayayyaki na cancare ado da kwalliya. A ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu kayayyaki na cancare ado da kwalliya kamar su sarƙa, awarwaro, ɗan kunne, duk muna ba da su a farashin sari, farashi mai sauƙi irin na Dubai, India da China. Za ku samu sarƙoƙi da ɗan kunnaye irin na su zinare da azurfa. A Alhaji Suleiman Ɗan Dauda akwai ɗan kunne, sarƙoƙi da agoguna na mata da na maza domin cancara ado. Muna ba da sarin sarƙoƙi, ɗan kunnaye da kuma agoguna akan farashi mai sauƙi. Idan kuka zo shagon Alhaji Suleiman Ɗan Dauda za ku samu dukkanin abin da kuke buƙata akan farashi mai sauƙi. Duk za ku same su a shagon Alhaji Suleiman Ɗan Dauda. Yana nan a kasuwar Sabon Gari wacce take cikin garin Kano. Shago mai lamba L312. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari waɗanda suke cikin ƙasa da ma na kewaye. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a lambobin waya kamar haka: 080 69 62 40 20 ko kuma 081 30 09 70 35 ko kuma 080 63 35 46 02. Sai kun zo.